الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Asabar, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 10 ga watan Jun shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suka sani, a karatunmu da ya gabata muka karkare muƙaddimar da malam ya kwaso lokaci mai tsawo yana mana domin ya haskaka abin da wannan littafi ya ƙunsa a dunkule. To kuma ya yi abin da ya kamata. Addu'anmu gare shi shine Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Mu kuma addu'an da muke kanmu, Allah madaukin sarki ya taimaka mana mu fahimci abin da ke cikin littafin nan, mu aiki da abin da muka karanta, sannan mu kira wasun da ba mu ba, da ba su fahimta ba, su zo su fahimci me ake ce ma manhaji as-salafi. Manhaji as-salafi ba suna ba ne, manhaji as-salafi ba baji ba ne, manhaji as-salafi ba wata makaranta ba ce, manhaji as-salafi ba wai ƙabilanci ba ne. Ya kamata ku sani, kuma ba ƙungiyanci ba ne. Kada wani ya ɗauka kawai wai ya gaji wannan manhaji ne ya zo ya babakere a cikin al'amarin addinin Allah. Ba haka ba ne. Musulunci wanda yake yi da shi, da shi musulunci yake da shi. Kun gano wannan da kyau ko? In musulunci ya tallata ka taya, to sai ya saida maka, ko kai ɗan ina ne kuma ko kai wane ne kai. An gano wannan da kyau ko? Domin wannan manhaji ba fa wani ƙabilanci ba ne ko wata sana'a da wani zai ce duk wanda bai shiga ya saka yunifom iri kaza to shi ba ɗan wannan wajen ba ne. Misali, idan ka je ABU za ka shiga cikin securitinsu, akwai ƙa'idojinsa ai. Haka ta wannan manhajin shi ba haka yake ba. Shi manhajin ma yana kiran wanda yake Amerika ya daina kafirci ya zo ya zama musulmi kawai. In banda matsalolin da aka samu a duniya wanda za mu zo mu ji su, ba wani dalilin ma wai kiran wai wane kaza, wane kaza, wane kaza. Inna dina inda Allahil islam kawai. Kun gano wannan? To amma lokacin da bidiyoyi ne suka zo da soye-soyen zuciya da ra'ayoyi, dole a tantance wane ne yake yin addini na gaskiya kuma su wane ne suke kan addini na jabu. Shi ya haifar da wannan. Da izinin Allah za mu zo za mu karanta wannan. Kuma wallahi in ka sake ka je lahira ka kuskura ka yadda mala'ika ya ɗauki ranka sanda ya zo ɗaukar ran naka, sannan ka yi sakaci aka ɗauke ka aka kai ka, to ka shiga uku in dai ba kan addinin musulunci kake ba. Ya kamata ka san wannan. Duk yadda za ka yi in baka kan addinin Allah ko in mala'ikan mutuwa ya zo ka ce mai baka shirya ba, kawai ya je kawai in ka shirya ka gaya mashi. Babban magana. Amma ka saki ya ɗauki ran ne ya tafi da shi, to labari ya lalace. An gane? Ne maka wani shagubi na ce in ma ya ɗauki ran ya tafi to kakka bari a kai ka kabari. Sai an kai ka kabari ne za su casa ka? Ai tun daga ɗaukar ranka kawai za su fara ƙera ka. Allah da ya kiyaye. To jama'a, bari mu tsunduma cikin wannan littafi gadan-gadan, inda mala ya ce al-maqsudu bis sunna. Me yake nufi da sunna? Kawai mutane sun mai da sunna abin wasa.
Kowa sai ka ji sunna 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 da mashirmanci da shashasha, kowa yana faɗin sunna. In ma ka matsa sai mu ce ci mu ne Ahlus sunna. Ya ke sunna, ya ke sunna. To in faɗin sunna ne a baki, Abu Lahabu ma sai ya faɗa yi. Amma su da suka san cewa musuluncin ba abun wasa ba ne, ko da wasa ba su taɓa gigin a ce su ce la ilaha illallah su faɗi ba, ba su taɓa wannan ba. Kuma ka je ka bincika mai Qur'ani ya ce, wa iza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Ina zai ce ba mu faɗi, dan in sun faɗa sun san a inna la tariku alihatina li sha'iril majnun. Domin kana faɗin wannan, duk wani shiririta da kake dole ka bari. Ba sauran shirka, ba sauran bid'a, ba sauran zalunci, ba sauran fasikanci, ba sauran bin son zuciya, ba sauran bin miyagun al'adu, ba sauran wasu biye-biye domin cimma manufofi, babu. Kawai za ka doshi addinin Allah ne gadan-gadan kawai. An gano wannan da kyau ku? Wannan musuluncin shine as sunna. An gane? To malam zai mana bayanin bambanci da ɓangarori da karkasuwan sunna ne a nan. Domin sau dama idan aka ce sunna, mutane suna ɗaukan ta'arifin sunna suna sa ta inda fa bai kamata ba. Kuma duk wanda ka je ka taba sai ce shi ma ya ɗan ji yayo nazari. Amma kana zama da shi ƙasa da saƙon 30 zai gane shiriri ta yi zarto, ba addinin Allah ya karanto ba. To za ku zo za ku ji me ake ce ma sunna. An gane? To in muna tafe daga nan ne za ku gane wai waɗannan da suka sa rigan yaudara da sunan ahalus sunna, wai da gaske ma wai ahalus sunna ne? Sannan sai mu matsa gaba. 'Yan damfaran da ke kiran kansu cewa su salafiya, anya 'yan salafiyan ne? Kun gane? Ai ta hanyar karatu ne ake tantance wannan. To kuma za mu yi da izinin Allah za a faɗa. Kai da kanka za ka gane a wannan najabin ne. Kun gane wannan da kyau ko? Ka sa akwai wanda lokacin da annabi ya hijira su ma suka yi irin wannan hijiran. In an gaggayensu za a ce ga muhajirun. Da annabi ya gano su sai ya zo ya buga wani hadisi, man kanar hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha. To duk an gano irin wannan. Akwai waɗanda suke salafiya sana'a ne, an gane? Akwai kuma waɗanda suke salafiya addini. Ana fahimtar wannan? To su 'yan salafiya sana'a ba za a kai ko'ina ba za ka gane su. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Akwai wanda kawai ya bugo hijira zamanin annabi don ya aure Ummu Jamil. Annabi ya ce hijiranka nan ya ƙare. Akwai wanda shi kuma sai da kaya yake a Makka, mafi yawancin kwastomomin shi sun yi Madina, shi ma yau Madina domin ya ci gaba da kasan kaya, aka ce kai ma hijiranka nan ya ɗaɗe. Amma wanda ya hijira don Allah shine kaɗai na Allah. To kucin da zamanin annabi aka sami irin wannan shiriritan, ina gaya maka ba zamanin da ba za a samu wannan ba. An fahimci wannan da kyau ko? Ku je ku yi mai magana. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce lamma kana min al ma'ruf anna min musammayati Ahlus sunna wal jama'a as-salafiyuna. Yayin da ya kasance abu ne sananne daga cikin sunayen da ake kiran Ahlus sunna wal jama'a akwai suna na as-salafiyuna. Ko dai ka ce mutum Ahlus sunna ko kuma ka ce mashi as-salafi. Mun gane wannan? To su Ahlus sunna wal jama'a su ne as-salafiyuna, su ne alfirqatun najiya. Za mu zo mu ji sunayensu sanannu da shari'a ta yadda da shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mala ya ce fa yuhsinu ta'rif bis sunna fil lugha. To sai mala ya ce yana da kyau mu tsaya mu yi bayanin sunna dalla dalla a yaren Larabci wa filistilah, sannan mu bayanin me ake ce ma sunna a yaren shari'a. Thumma ba'da zalika nu'arriju ala ta'arrufi bi musammayati ahli sunna wal jama'a. To daga nan kuma sai mu cira, sai mu je mu tsaya mu tantance bayanai dangane da sunayen da ake kiran ahli sunna wal jama'a wa dhikiru sababu zalika.
Kuma mu faɗi sababin kowanne daga ciki. An gane wannan da kyau ko? Da yawa waɗanda yau suke cewa su Ahlus sunna, khawarijawa ne fa. Da yawa waɗanda suka sa rigan sunna mu'tazila ne. Mafi yawancin wasu kuma barbaran yin yawa ne baina sunna wa shi'a. An gane wannan da kyau ko? Yanzu ka je wai Ahlus sunna ne, wai yana musun cewa wai Annabi Isa zai dawo, kuma akan mambarin sunna fa yake faɗin wannan. Ta yaya wannan zai zama Ahlus sunna? Ba mu'tazili jald. An gane wannan da kyau ko? Ba mu'tazili in fa ya kai kololuwa ne yake iya tasaddi, ka je na isdarul fatawa ƙarara a bainar jama'a akan cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, Annabi Isa ya mutu. Ba mu'tazili jald wanda ya kai kololuwa akan itizali. An fahimci wannan da kyau? Kuma dole ne mu'tazila su yi musun hadisan Annabi, domin in ba su yi musun hadisan Annabi sun ce a riƙe fiƙihu ba, ba ta yanda za a yi aƙidansu mummuna ta zauna, ba ta yanda za a yi. Saboda idan kun halarci majalisin da muka yi dangane da dawon Annabi Isa da Dujal da Ya Ajuju da sauransu, za ku fahimci wannan. Domin an ce za a aiki da waɗannan hadisan, to wancan aƙidan na Annabi Isa ya mutu ba za ta zauna ba. An gane wannan da kyau ko? To dole ne sai a yi kuwa a ce a zubar da hadisan Annabi, a kama me? A kama fikihu. Sai ka jin ma wani wawa yana cewa wai ai fikihu ne mai gidan hadisi. To bari mu fito da abin fili, Imamu Malik ne mai gidan wanzan Allah. Abin da yake so ya ce kenan. Wannan kalman duk wanda ya faɗe ta yana cin hayyacin shi, bai bugu ba kuma bai haukace ba, to kafiri ne. Ina gaya muku, Imam Malik mai gidan Annabi. To ita aka faɗi a fakaice, sai a ce maka ai fikihu shi ke sama da hadisi. Fikihu, inda ba hadisin za a samu fikihu? Kamar ba kai ne a ce kai ne mai gidan ubanka. Ina ganin za ka gane wannan maganin da kyau. Sai babanka ya riƙa ce maka baba, kai kuma kana cewa sannu ɗan nan. Kuma ba wasan kwaikwayo ake ba fa, kuma da gaske ake yi. Kuna fahimta wannan? Ko kuma shi ne ake a mambarin sunna. Allah ya kiyaye. Mala ya ce fa sunnatu fil lugha. Idan aka ce sunna a lugha, hiya tariqatu wasira. In aka ce a sunna, abin da ake nufi da ita a tsaban yaren Larabci tsura shine hanya. Siratu fulanin, hanyar wani. Wasira, ko kuma a ce me, ai tariqatu fulani nake son ci, ko a ce siratu fulan, ana son a yi bayani dangane da biography na wani, sai amfani da kalmar me? A sunna. An gane wannan da kyau ko? Yanayin rayuwan wani, to za a iya amfani da kalmar as-sunna, amma a yaren Larabci, ba a yaren shari'a ba. Misali, as-salatu fil lugha ana nufin me? Addu'a kawai, addu'a. Idan mutum ya je ɗauko fassarar sallah a yaren Larabci, sai ce ba inda aka ce a yi ruku'u da sujada. Me aka ce a yi? Addu'a kawai. Sai ga ƙato ya tsaya kawai haka, sai tafi. Sai ce kai zo kai sallah, sai ce yayi. A'a, a ina kai? Sai ce me sallah? As-sala addu'a, yani addu'a, yani addu'a, yani me dalla zo kai ruku'u da sujada. Kun fahimci wannan? Suna fassara addini ne da kwakwalwarsu da abin da suka gane. An fahimci wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Mala ya ce wa qad ikhtalafa ulama'ul lugha. Hakika malaman yaren Larabci sun yi saɓani, hal sunna maqsura fil lugha ala tariqatil hasana? Shin idan aka ce sunna a yaren Larabci, wannan ya taƙaitu ne kawai akan hanya mai kyau, au annaha tashmulul hasana wal qabiha, ko ta shafa a ce hanya kyakkyawa ko hanya mummuna? As-sunnatul hasana, as-sunnatul qabiha, za a iya cewa haka a yaren Larabci, a ce hanya mai kyau ko hanya mummuna? Wasahih, malai ce ingantacciyar magana, annal murada biha fil lugha Abin da ake nufi da fassaran as-sunna a yaren Larabci tsura, hiya tariqa, ita ce hanya, sawa'an kanat hasanatan, shin wannan hanyar mai kyau ne, au qabihatan, ko mummuna ne, hanya kawai. Mun gane? Ba ruwan mutumin da yake bayani a Larabci da ya tsaya yana maka bayanin sunna mai kyau ko a'a, ma ma'anar sunna fil lugha at-tariq, in ma takuna hasana aw takuna qabiha. Wa mimma yadullu ala dhalik, yana daga cikin abin da ke nuni akan wannan fassara na Larabci, hadisun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin annabi da ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, duk mutumin da ya zo da wani tsari mai kyau a musulunci, falahu ajruha, to wannan yana da ladanta, wa ajru man amila biha, da ladan duk wanda ya aiki da ita. Wa man sanna sunnatan sayyi'a, duk wanda ya zo da wani mummunan abu a musulunci, fa alaihi wizruha, zai kwashi laifin wannan aiki, wa wizru man amila biha, da kuma laifin duk wanda ya aiki da ita, kowane ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ashe yutlaqu sunna ala as-sayyi'a wal hasana. Rawahu Muslim. Wannan hadisi al-imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Malice ku lura haisu kassaman nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yanda annabi ya kasabta as-sunna ila sunnatin hasanatin wa sunnatin sayyi'atin, sunna kyakkyawa da kuma sunna mummuna. Duk wanda ya zo da wata hanya mai kyau ko ya zo da hanya mummuna, to zai kwashi kasan abin da ya yi ba tare da an tauye mai mudu ba. Kun gano wannan da kyau ko? Allah shi taimake mu. To wannan bayanin sunna kenan a Larabci. Shi yasa mutum yana cewa ne Ahlus sunna ne, sai ka ce as-sunna al-lugha ko as-sunna al-istilah. Dan mafi yawanci suna sunna ne lagawiyya kawai, sunna ce ta 'yan lugha kawai, mu muna kan hanya, hanya mai kyau, shi ma bai sani ba. Allah ya sa mu dace. Amma ta'rifu sunna fil istilah, malai ce bayanin sunna a tsaban yaren shari'a. Istilah shine yaren shari'a. Fala hastilahun indal muhaddithin. Idan aka ce sunna a wajen malaman hadisi, akwai ma'anan da suke bata. Kun gane? Domin mafi yawancin ustazanmu ne yanzu da suke cewa sunna ko, to wannan sunnan suke nufi. Mai malaman hadisi suke kira sunna nan suke. Ina gaya muku gaskiya, shi yasa akwai sauran aiki. Kawai suna nufin sunna ne wajen malaman hadisi. Za ka zo ka ji sunna na gaske wanda kana cewa jama'a zo abu wannan sunna, in ya leƙo ya gaba kuɗi a wajen zai gudu. An fahimci wannan da kyau ko? Allah shi kiyaye. Mala ya ce kama anna lahastilahan indal usuliyin, kamar yadda sunna wajen malaman usulu su kuma suna da abin da suke nufi in sun ce sunna. Wa kadhalika indal fuqaha, kuma akwai sunna a wajen malaman fiqhu. To yar wace ake kai sunna ce ta luga, ko sunna a fahimtar malaman hadisi, ko sunna a wajen malaman usulu, ko sunna a wajen malaman mai fiqhu? Wani sunna kake yi? Eh, mu dai Ahlus sunnati ne. Eh, ai ba rigima muka ce ba, ga mana wani aji kake. Ga dai azuzuwan nan guda huɗu, zaɓi ɗaya ka shiga, kuma ba kai saka shige su duka ba. Dan bayan da za a yi bana ka shiga jami'a a ce wani level kake, ka ce 100 level, 200 level, 300 level, 400 level, 500 level, duk kana ciki ɗaya za ka shiga duk tsiyanka. Haka ne? Sai ka gaya mana wani sunna kake yi. Za ku ji abin da nake nufi da wannan maganar, ku zo mu ji. Mala ya ce fa fistilahil muhaddisin, ma'anar sunna a wajen malaman hadisi, hiya ma uthira anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine abin da aka samo daga annabi, min qaulin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khilqiyyatin aw khuluqiyya Aw siratin sawa'an kana qabla al-bi'sa aw ba'daha. In aka ce sunna a yaren malaman hadisi, suna nufin maganan da annabi ya faɗa, ko aikin annabi, ko tabbatarwan annabi, ko bayanin siffan ɗabi'a, ko bayanin siffan halitta na annabi, ko bayanin cikakken tarihin annabi kafin aiko shi da bayan aiko shi. Duk wannan ana kiran shi da suna sunna. To da na ce mafi yawancin ustazanmu suna fahimtar sunna a bisa wannan istilahin ne ko, shine za a ga kawai abin da ya riƙe jilsatul istiraha, ajinu, sallan juma'a ƙarfe 9, in an yanka doki ya siya, sai me? Eh, ba iyakansu kenan ba. Ya ce wannan shine Ahlus sunna. Iyakan da kenan cikakkun magana annabi da annabi ya faɗi kan abin da ya shafi haƙƙin musulmi, ba ruwan shi da wannan, saboda bai ɗauko madaran sunna a istilahin shari'a ba. Wani zai ce malaman hadisi ba istilahin shari'a ba ne, a'a, wani falle suka ɗauko, suna son su yi maka bayanin sunna dangane da abin da ya shafi annabi kaɗai. In annabi ya magana sai su ce sunna, in yi aiki su ce sunna ƙauliya, sunna fi'iliya, sunna taƙarira, sunna sifatu khilqiyya au sunna menene alkhuluqiyya ko sira, iyakan shi kenan. Jama'a kuna fahimtar wannan? Mafi yawancin ustazan mu in kun lura da su a nan suka tsaya. Shi sa idan ka je neman auren shi ba sunna, in ya sa zafin kai ne da ɗumin ƙirji sai zo da wasu ra'ayoyi, in an taba sai ce za a faɗa da sunna ne, a da kai za a faɗa shaɗani ba da sunna ba. Domin wannan abin da kake cewa in aka ritsa ka a bisa ta'arifin ka ba ka iya kawo inda annabi ya faɗa, ko inda annabi ya aikata, ko inda annabi ya ga an yi shiru, ko kuma wannan siffan ɗabi'an annabi ne ko siffan halittan annabi, ko akwai shi a cikin tarihin annabi, ba ka iya kawowa. Kawai ɗimin ƙirji ne da zafin kai irin naka. Ba nan malai ba mu labari a Maiduguri, haka aka samu wani matan shi ta haihu, uwar yan ta zo za ta nuna ma yar yanda ake kula da jariri da kiwon lafiyanta ba, ya ce sai ta kawo hadisi inda aka ce wai to ita ta ce hadisi ya ku ne malamai, ku ne za ku kawo. Ishe to cin da ba hadisi, Allah in na je ki hau na fef ke gida. Ko sai ta kawo hadisi. An gano wannan da kyau ku? Akwai hadisi? To yadda zai ce gaskiya ne ban da hadisi, amma kai kuma ka kawo man hadisi inda aka ce ba za a yi ba. Tunda dai harkan dai ta yar kawo hadisi ce. Ko kuna gano wannan da kyau ko? Son zuciya ne kawai malam. To yanzu malam ku ba ku yadda da wannan ba, a mu mun yadda saboda ai mu ne ɗaliban hadisi. Amma muna gaya muku wannan maganar da za a yi a ce maka Ahlus sunna, to su ahlul hadisi su ma part ne daga cikin Ahlus sunna ai. An gane wannan? Su ma wani ɓangare ne, ba su ne duka ba. To ba su ne duka ba, za ka ji ai. Ai ta wannan littafin ko duk wani wanda yake da wani gyambo to sai ta tada shi. Wai kana da gyambo sai ka saki dogon wando, a ai sai ka ɗage shi. Ina fatan mun gane wannan da kyau, ka sani. Yasa da yawa ba san littafin nan suke yi ba, kuma littafin yasa Allah maɗaukin sarki yasa wanda bai ci kamiya miya ba ne zai karanta shi. Amma duk wanda ya sa akwai abin da ya tare na marayu to tabbas ba zai ji daɗin littafin nan ba. Na akwai wajen da za mu zo mai magana kan wannan. Allah shi taimake mu. To wannan bayani da Mali ya ɗauko, ya ɗauko shi a cikin littafin Qawaidu Tahdis lil Qasimi, shafi na 64. Wancan ta'arifin kuma na lugha, Mali ya ɗauko shi a cikin littafin An-Nihaya na Ibn al-Athir, juz'i na 2 shafi na 409, da Lisanul Arab a juz'i na 17 shafi na 89. Allah ya saka musu da alkhairi. Mala ya ce bainama hiya fil istilahil usuliyin, a lokaci ɗaya kuma sunna a wajen istilahin malaman usul, Mala ya ce tatluqu ala ma ja'a manqulan anin nabi, suna nufi da sunna duk abin da aka samo daga annabi, Mimma lam yunassa alaihi fil Qur'an al-aziz, wanda in ka duba Qur'ani bashi, bal inna ma nussa alaihi min jihatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kawai wannan abin daga wajen Annabi aka samo shi. To malaman usul sai su ce wannan ya zama mai sunna. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Abin da aka samo daga Annabi, nassin na Annabi ne, in ka duba Qur'ani bashi, sai su ce wannan ya zama mai sunna. Misali, akwai jilsa a cikin Alkur'ani, amma a hadisi fa? To malamin usul sai ce maka sunna ne. Akwai tarawihi a cikin Alkur'ani, a ina ka samu tarawihi? Sai malamin usul ya ce maka sunna ne. Ba ruwan shi da sunna kauliya ko sunna fi'iliya ko sunna takaririya ko a'a, kawai in dai abu a cikin shari'a yake kuma ba shi a cikin Alkur'ani sai cikin hadisi, to wannan a wajen malamin usul ya zama sunna. Mali ce kana bayanan lima fil kitabi aula. Shin wannan sunnan tana bayani dangane da fassara wani abu na Alkur'ani ne, ko ba fassara abu ne da ya zo a cikin Alkur'ani ba? Malamin usul zai ce wannan ya zama sunna. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Yanzu kun gane ma'anan sunna a luga? Kun gane ma'anan sunna a wajen malaman hadisi? Kun gane ma'anan sunna a wajen malamin usulu? Malam sai ya ce wa tutlaqu sunna fil istilahil fuqaha. In aka ce sunna a wajen malaman fiqihu kuwa, ala ma laysa biwajibin, duk abin da ba wajibi ba sai su ce mashi me? Sunna. Fa yuqalu hadha shay'u sunnatun. Kun ga wannan abu to sunna ne. Ai laysa bi fardin, ba farilla ba ne, wala wajibin, ba wajibi ba ne, wala muharramin, ba haramun ba ne, wala makruhin, ba makruhi ba ne, wa huwa sunna. Kun ji malaman fikihu in suka ce sunna, kaji abin da suke nufi. Wannan bayani mala ya ɗauko shi a cikin littafin Usulul Ahkam na Al'amidi, juz'in farko, shafi na 169. Walakin na sunna inda kasirin mina salaf, amma in aka ce sunna a wajen mafi yawancin salaf, aw sa'u min zalika, duk ya fi wannan yalwa. Jama'a, kun fara fahimtar inda na dosa ko? Eh, anya in aka matsa ba za a tankaɗe da rairaya ba kuwa? Shi yasa mutane sai zo duk sun baza riga a cikin sunna, suna ta bulum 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 bulum. Kuma da yake barazana ya fi yawa a cikin harkan, ba a ganewa, kamar jariri ne a sanya mashi takalmin ruwa, ga abin yi mai yawa. Mun gano wannan da kyau ko? Shi bai jin daɗin tafiyan, kuma abin da ba daɗi malam. Duk waɗannan da ke cewa su sunna ne, madadin su je a samu masu takalmi daidai kafansu. Kun gano wannan da kyau ko? Sun je sun samo abin da har su mutu bai masa daidai ba, kuma su je lahira a ce ba su zo da takalmi ba. Ina gaya muku gaskiya, wallahi abin da ke faruwa kenan, abin yi masu yawa, ba san me ake ce ma sunna ba. Sam sam sam. Kun fara fahimtar ko mu nan aka zo aka ce za a yi bayani, wani fa sai ya fita nan da kyar. Haka ne? To za mu yi bayanin me ake nufi da sunna. Sunna a bisa abin da muke so mai bayani ya haɗiye waɗannan abubuwan duka da ƙari. Haka zo ka ji, ko zaman da kake a majalisi za mu ce muka haka sunna ta ce a yi. Ni ban san da aka ce a yi ba, amma dai ba dai mun sa littafin ba, za mu zo tufafin da kasa haka sunna ta ce ka yi, maganan da kake haka sunna ta ce ka yi, ya haƙin maƙocinka, za ka zo ka ji komi sai sunna ta shiga. An gane? Hassa hurɗin da ka yi ɗazu da buɗe bakin da ka yi yanzu, sai an gane kai ahalus sunna ne ko ahalus shiririta ne. Ina gaya mawa gaskiya. Shi yasa jama'a a ci gaba ko a tsaye da littafin nan don kai haifar da matsala. A ci gaba da kun salafiyan sai Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.